Alwahada Afirka TV tasha ta yayi, muna faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Salamu alaikum ya al'umma.
Alwahada Afirka TV.
Alwahada take sallama.
Alwahada Afirka TV.
Tashar zamani ce.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Ɗan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. A yau da yardan Allah za mu kawo muku addu'a ce ta wato neman kariya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala daga sharrin mutum da aljani, daga sharrin makiya, daga sharrin mahasada, daga sharrin wato duk wani abin da zai cutar da mutum. So da yawa idan kun lura a bidiyoyinmu na baya, mukan kawo bayanai akan abin da suka shafi sihiri, wanda na san wani abu ne da babu kokonto a cikin mun san ana yin sihirce-sihirce, kuma sihiri gaskiya ne ana yi. Kuma duk mumini musulmi mai imani ya san cewa sihirin baya iya cutar da wani sai da izinin Allah subhanahu wataala. Allah idan ya ga dama sai ya ƙyale mai sihirin ya yi sihirin, kuma sai ya samu tasiri ga wanda yama aka yi sihirin a kansa. To amma wani abu da kuma muka sani shine shi Allah kuma ɗin shi yake kare bawansa. Saboda haka wurinsa ake komawa a nemi kariya daga sharrukan masu sharri da sihirce-sihircen masu sihiri. So da yawan lokaci za a mutum sihiri, kila an ma mace sihirin rabuwa, ko an ma namiji sihirin rabuwa, ko an yi sihiri na lalata kasuwanci, wato ta yadda kasuwanci shi zai riƙa lallacewa ko ya kasa samun ci gaba a wajen aiki, ko kuma dai irin a jefa masa sihirin rashin lafiya. To sai kasance yana amfani da magunguna na karya sihiri, sai ya yi kamar ya samu lafiya, sai kuma rashin lafiya ya dawo. Ko kuma shi yana ta shan magani sai ya ga bai ganin wani tasirin maganin, alhali wala Allah akwai wasu abubuwa da ba mu sani ba wanda ya kamata, wasu kuma mun sani amma muna manta. Ya kamata a dan wannan bidiyon kafin in gaya muku wannan addu'a in dan yi tsokaci a kansa. Lallai akan yi sihiri, yakan yi tasiri, kuma akan karya sihiri, kuma sihiri na karyewa. To amma mu sani su wa'annan masu sihirin da yake shedanu ne kuma maƙiya ne, mahassada ne, suna da hikida zuciyarsu. So da yawa in suka yi sihirin, in ka je ka karya, in suka ga alama in rashin lahiya ne ka fara samun sauƙi, in na rabuwa ne ka kin fara daidaita tsakaninki da mijinki ko kuma da wanda zaki aura, sukan faje su sake wato ƙara aikata wannan sihiri din. Wani bai ki ko nawa zai kashe ya kashe zai kashe din saboda ya cutar da wani ba, kuma ko menene abin zai kashe wani bai damu ba zai yi saboda ya cutar da dan uwansa. Saboda haka su ma ba gajiya suke yi ba masu sihirin. Ya kamata kai kuma a matsayinka na mumini kar ka gaji wajen duƙufa da tawadu'u ga Allah subhanahu wataala, wato ya kare ka daga sharukansu. Idan ka riƙe Allah kuma ka lizamci azkar da addu'o'i, to babu wanda zai iya cutar da kai. Allah ta'ala zai kare ka daga sharrin dukkan mai sharri, mutum da aljani, kai da duk abin halitta. Saboda haka yan uwa masu daraja waɗanda suke fama da makiya ko kuma suke fama da lalurori, to baya ga kayi aiki kayi addu'a na karya sihiri ko ka sha maganin karya sihiri, to akwai bukatan a ce akwai wata kariya ta musamman, ma'ana ta hanyar addu'o'i da muke yi, wato domin Allah ya kare mu daga sharrin, ta yadda ko da an sake yin sihirin ba zai yi tasiri ba. Wancan ka riga ka bata, yanzu ko da an sake yi ma wani kar ya kama ka, wanda hakan kuma ba zai haƙaƙu ba sai ta hanyar dagewa da addu'a da neman kariya a wurin Allah subhanahu wataala. Wannan yasa muka ga cancanta cewa ya kamata mu sanar da ku wannan addu'a wanda take da addu'a ce mujarrabu kuma take da tasiri matuƙa. Amma kafin nan muna roƙon arzikin ku ga waɗanda suke sabon ziyartar wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, Channel da take kawo muku bayanan magungunan gargajiya da addu'o'i, ilmantarwa da ma faɗakarwa. To ku duba da ƙasan wannan bidiyo inda aka rubuta Alwahada African TV, wajen wato icon ɗin wannan channel ɗin inda aka rubuta Alwahada African TV, za ku ga subscribe da jan rubutu. Wayanda ba su mana subscribe ba kenan, sai ku danna alaman subscribe. Sannan daga gefe za ku ga alaman ƙararrawa, shi ma ku danna mana domin ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu, kuma ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. A kai tsaye za mu je zuwa ga addu'a. Addu'an tana da tasiri kamar yadda na yi bayani, kuma muna iya fahimtar tasirinta da ta hanyar wato content, wato abubuwa na mafhum da addu'o'in ya kunsa, za mu iya gane tana da tasiri ko ta wannan. Domin ta addu'an tana nuni ne akan wato dogaro ga Allah, kamar yadda wancan ayan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fahashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa'inda aka ce musu mutane sun taru a kanku, ku ji tsoronsu. Faɗan haka duk da suna ganin an yi taron dangi a kansu, sai suka ce, sai wannan ya ƙara masu imani, saboda me? Sun mai da al'amarinsu ga Allah. Me suka ci? Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato Allah ya isan mana, ya isa ya tsaya mana, ya kare mu daga dukkan sharrin mai shari, ya kare mu daga cutarwa mai cutarwa. Wa ni'mal wakil, Allah ya ce madalla ga wanda aka dogara gare shi, wato Allah subhanahu wa ta'ala, wanda aka yi tawakkali gare shi. To me Allah ta'ala ya ce a cikin a gaba? Allah ta'ala ya ce sai suka je suka dawo ba tare da wani mummunan abu ya same su ba. Walam yamsasuhum su'an, Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka dawo da ni'ima daga Allah. Walam yamsasuhum su, wani mummunan abu bai same su ba. Saboda haka bawan Allah, kar mu tsawaita magana, in ka dogara ga Allah da duk duniya za a taru ma babu wanda zai iya cutar da kai. Hanyar kuma dogara ga Allah, ka mai da komai gare shi kuma ka riƙe addu'a. Wannan addu'ar a taƙaice gajera ce, kuma yanzu zan kawo muku bayaninta. Da farko ana so duk wanda ya san yana neman kariyan Allah kuma yana son Allah ya tsare shi ga cutarwar mutane, kowace sallah idan ya yi ya karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil a 10. Wato shine askar na farko da ya kamata wanda yake tunanin ana mai hasada, yake tunanin ana bin shi da sharri, wanda yake son Allah ya kare shi, kowace sallah ya karanta me hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 10. Sannan yana da zaɓi wannan addu'an da zan faɗa yanzu, ya karanta a kowace sallah ɗin ko kuma ya karanta safe da yamma. Ga addu'ar kamar haka: hasbi Allahu lidini wa hasbi Allahu liman ahammani wa hasbi Allahu liman bugiya alayya wa hasbi Allahu liman hasadani wa hasbi Allahu liman kadani bisu hasbi Allahu indal maut hasbi Allahu indal shiddatin fil qabr hasbi Allahu indal mizan hasbi Allahu inda surat hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wannan ita ce addu'an wanda za mu sanya muku a screen ɗin wannan bidiyo, sannan za mu ajiye muku a website ɗin www.alkausarateam.com.ng. Za mu ajiye muku link na wannan wato addu'an a rubuce, sannan kuma za mu ajiye muku a screen na wannan bidiyo saboda duk wanda yake buƙata wato ya karanta. Ita kuma addu'a ana iya karanta ta sau ɗaya, ana iya karanta ta sau uku, ana iya karanta ta sau 7. Kuma in kun lura addu'an ba ta da tsawo, kuma mafhum ɗin addu'an a bayyane take. Kana cewa Allah ya isan man daga addini na, ma'ana kana roƙon Allah ya kare ma addininka, kada wani ya sace imaninka ya raba ka da addini. Kana cewa Allah ka isar man ga abin da yake damuna. Kowa yana da damuwa a rayuwar duniya.
Sai dai na wani yafi wani, kuma kowane lokaci dan adam na shiga cikin kunci da damuwa. To kana son Allah ya isar ma akan wannan damuwan, ya tsaya ma, ya taimake ka. Sannan kana cewa hasbiyan lahu liman bugi alai, Allah ya isa man ga wanda zai yake zalunta na ko zai zalunce ni, ga wanda yake zalunta na ko yake son ya cutar da ni. Kana cewa Allah ya isa man ga wanda yake man hasada. Kana cewa Allah ka isar man akan wanda yake kulla man makirci da makarkashiya. Kana cewa Allah ya isar man akan duk wani abin da yake mummuna. Kana cewa Allah ya isar ma a lokacin mutuwa, ma'ana ya tsaya ma ka yi kyakkyawan mutuwa. Kana cewa Allah ka tsaya man a lokacin tsananin kabari, ma'ana kar ka sanya ni in shiga cikin tsanani a kabari na. Kana cewa Allah ka tsaya man a lokacin da zan tsallake siraɗi. Kana cewa Allah ka tsaya man, kai kaɗai ne, babu abin bauta da gaskiya sai kai, kuma gare ka na dogara, kuma gare ka na mai da dukkan al'amurana. To kaga mafhum ɗin ayan ƙara miƙa al'amari ne ga Allah da kuma tawakkali gare shi. Kuma duk wanda ya dogara ga Allah, ya mai da komai gare shi, ya kuma roƙe shi kariya, to Allah tabbas zai kare shi, wani ba zai iya cutar da kai ba. Saboda haka wannan addu'an mu riƙe, mu karanta ta abin da ya sawwaka, mu lazamce ta a yau da kullum. Kariya ce mai ƙarfi, mai ƙarfin gaske daga sharrukan mutane da duk wani abin da yake cutarwa. Da wa'annan 'yan kalmomi nake son in sa aya a nan, sai a bidiyo na gaba za ku ji mu da ɗauke da wasu kyawawan shirye-shirye. Ku dai ku yi ƙoƙari, in ba ku mana subscribe ba, ku danna wannan alaman subscribe, kyauta ne. Sannan ku danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku shirinmu. Sannan ku sanya ma cikin addu'o'inku. Ana nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ku zama lafiya.